Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 21. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda. Baki da kirki Asma'u wallahi. Kin san ko yanda muka yi kewarki? To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Jiya muna nan gidan dukkanmu. Wai ‘yar uwarki ke auren ya Samir? Ta faɗa haka ne bayan na ba ta hanya ta shigo. Ban ce mata komai ba, haka nan kunya ta kama ni. Ban faɗa musu zan yi aure ba. Sai ga shashi yayin Aishan nake aure. Sai da ta ajiye basket ɗin akan dining sannan ta dawo ta zauna akan kujera. Ta da faɗin, "Wai ina kika shige ni? Wallahi baki kyauta mana ba sam. Wace ce taki take auren yayana?" Faɗin Aisha. Shiru na yi ina wasa da zoben hannuna. Wani kallo ta bi ni da shi tun daga sama har ƙasa. Zumbur ta miƙe tare da faɗin, "You are the bride, right?" Da wani irin mahaukacin zumuɗi ta faɗa hakan. Yana mata kai na yi, wani irin ihu ta da tsalle ta faɗa kaina. Can kuma ta fita da gudu daga ɗakin. Murmushi na tare da miƙewa na nufi wajen dining ɗin, inda ta ajiye abincin da ta kawo. Sai da na jera komai sannan na koma sama. Wani wankan na ƙara yi. Wannan karin riga da siket na saka. Sai na yi ɗaurin Aisha Buhari. Turare na feshe jikina da shi sannan na fito daga ɗaki. Gabana ne wani irin bugawa. Ganin Samir ya fito daga ɗakin shi, sanye cikin ƙananan kaya. Jeans baƙi da shirt purple da ya yi sokin na kamfanin Les, sai baƙin glasses ɗin da ya rufe idanunsa da shi, wanda ya ƙara fito da asalin kyawunsa. Ga kwantacciyar gashinsa da ya ɗan tara kaɗan da yake wani irin sheƙi. Na kasa ɗauke idanuna a kansa, amma kuma zuciyata kamar za ta tsaga ƙirjina ta fito. Shi ma kafe ni da idanuwa ya yi, sai dai ban san a kowane yanayi yake kallon nawa ba, don ba ni ganin ƙwayar idanunsa. Da wani irin izza da taƙama ya ƙaraso inda nake. Nan ma sai da ya ɗauki kamar mintuna 5 kamin ya ɗan sauko da glass ɗinsa a ƙasa. Yana min wani irin kallon tsana da ƙyama. Kana ya mai da glasses ɗin ya yi wani gyaran muryan da ya saka a ƙirjina lagude. "Ke," sai da na razana da jin muryarsa. "Kalle ni da kyau. Ban yi kama da wanda zaki kira a matsayin mijinki ba. Don ko da a ce ina da ra'ayin zama da mace, ba kya daga cikin matan da nake so. So zan faɗa miki sharaɗin zama cikin gidan nan. Idan kin bi kin tsira, idan biki ba, hmm." Ya wani girgiza kai sannan ya ci gaba. "Duk abin da zan yi ko za ki gani a tattare da ni, wallahi a hirɗinki in ji su a bakin mammana ko kuma dad. Sannan kada ki sake ko da wasa ki kai ƙarana. Na uku, kada ki yadda fuskata ta ƙara ganin mummunar fuskarki har ki gama zaman da za ki yi a gidan nan ki tafi. Kuma ban san ƙazanta a gidana. Kuma ki tattara ki koma bedroom ɗin downstairs da zama. Don bana ƙaunar in shaƙi iska a waje ɗaya da ke. To, ba ɗakin mu ɗaya ba. Amma ina baƙin cikin ina zama a sama ke ma kina zama a nan. Ni ba sa'ar ki ba ne, understand?" Ya ƙarasa maganar da ƙarfi. A gigice na amsa da "Yes sir." Dogon tsaki ya ja tare da faɗin, "Nonsense." Sannan ya soma tafiya. Can kuma ya tsaya cak tare da juyowa ya kalle ni. "Sunan," ya faɗa a kausashe. Cikin sauri na ƙaraso tare da faɗin, "I'm here, sir." Gyaran murya ya tare da faɗin, "Ke ce mai kunun zaƙin nan ko?" Yana masa kai ne, ban san lokacin da na zame ne zaman yan bori a ƙasa ba, sakamakon tsawon da ya daka min. "Da baki zaki amsa min ba da kai ba," ya faɗa. "Eh, ni ce sir. Ni ce mai kunun zaƙi har da zoɓo da kunun aya." "Ki tabbatar kullum idan kin tashi ki haɗa min kunun zaƙi. Ki ajiye min a dining, zan tafi da shi ofis." Yana gama faɗin haka ya fice daga gidan. Ni kuwa katuwar ajiyar zuciya na saki tare da miƙewa na soma kwaikwayonsa. "Ke ce mai kunun zaƙi ko? To ki tabbatar kullum idan kin tashi ki haɗa min kunun zaƙi. Ki ajiye min a dining." To ba za a haɗa ɗin ba. Sauka ƙasa na yi na nufi wajen dining don karyawa. Tabe baki na yi ganin ya ci nasa abincin kaɗan. Na zuba a plate na ci tare da shan ruwa. Na tattare kayan na kai kicin na wanke. Na dawo falo na zauna tare da kunna TV. Ko minti 10 ban yi ba na ji doorbell.
Ina buɗewa na ci karo da Farida, Hafsat da Aisha a bakin ƙofa. Ai kuwa na daka tsalle na rungume su. Cikin zuciya na cewa, to Aisha kiran su Farida ta yi kenan. Wallahi baki da kirki, Asma'u. Ashe aure zaki yi, shi yasa kika daina zuwa school. Kuma duk yanda muke da ke shine kika ki faɗa mana ko? Aikin kyauta. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ni ma ban san da bikin ba. Abuna ne ya ciya min miji. Ni wallahi ban san yayan Aisha ba ne mijin ma sai yau. Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin tabɗijan. Dama har yanzu ana irin wannan auren? Dariya kawai ne ba tare da na ba su amsa ba. Sai ma na kicin da na yi na haɗo musu cincin, donuts, alkaki da dubula tare da Hollandia milk na kawo musu. Ya ce ta bada aikatau ɗin shi aka min, kuma a jiya aka haɗo ni da su. Gaba ɗaya muka hawo hirar school da kuma yaushe gamu. Su suka raka ni na je na gaida mu, wacce take ta jana da hira. Ni kuma na kasa sakin jiki da ita. Ba mu jima sosai ba muka koma ɗaki, inda kuma suka shiga santin ɗaki na. Farida dai ta ce ta fi son upstairs sit room saboda favorite color ɗinta ne a can, wato white. Inda Aisha kuma ta ce ta fi son downstairs sit room, wai decor ɗin ya fi kyau. Ita kuma Hafsa ta ce ta fi son falon Samir, kasancewar babu wani tarkace da yawa, ya mata kyau sosai. Ba su suka tafi ba sai bayan la'asar. Lokacin ne kuma na samu damar gyara ɗakin, na fesa turare, na kuma ƙara saka na wuta. Ana sallan magariba sai ga Aisha da wani basket ɗin abinci. Jera su na a dining na ɗan ci kaɗan, sannan na haye sama na tattaro duk abin da na san zan yi amfani da shi. Na dawo bedroom ɗin ƙasa kamar yadda ya umarce ni. Ina nan kwance a ɗaki ni ɗaya sai kewa nake yi har aka yi isha'i. Na tashi na gabatar, sannan na kuma watsa ruwa na canja kaya zuwa na yi bacci. Na yi addu'a tare da kashe wuta na kwanta. Samir gaba yake yi da Lukman. Lambar wayar sama goge ta yi a tasa wayar, saboda ya ce tare aka haɗa munafunci aka yi masa auren dole bayan ya ce shi baya so. Ana gama ɗaurin aurensa ya saɓe ya nufi gidan giya ya yi tatil. Lukman ko yana duba bai gansa ba, zuciyarsa ya hau bugawa sosai. Dan ya san idan har ya bar wajen ɗaurin aure, to gidan giya zai je, musamman yadda zuciyarsa ke masa suya. Ai kuwa ya sha nemansa bai gansa ba. Sai ƙarfe 10 da wani abu na dare ya samo sa a wani ƙaramin gidan giya. Kuma daman ya yi haka ne saboda ma Lukman ɗin kai ya gano sa. Ai kuwa jiya ya kamar ya kwankwaɗe sa da mari. Bayan ruwan bala'in da ya masa, ya soma tunanin ta yadda za a iya kai sa gida ba tare da mom da dad sun gan shi ba. Uwa uba kuma ita amarya. Tana expecting ganin miji, sai ta gansa a buge. Dabarar kiran Aisha ne ya faɗo masa. Kira biyu ya mata ta ɗaga waya. Tambayan ta ko dad na gida. Sai ta ce masa yana sama a ɗakin sai ya bacci. Ni ya kuma tambayan ta mom fa. Sai ta ce masa tana tare da 'yan Kano a ɗaki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da yi mata godiya ya kashe wayar. Sannan ya saka Samir a mota ya kawo sa gida. Gabansa na faɗuwa, dan bai san yaya amaryar za ta amshi lamarin ba. Cikin hukuncin Allah kuma sai ya tarar da Asma'u ce matar. Hakan ya masa daɗi sosai, don zai aiwatar da komai cikin sauƙi. Don tabbas ya ƙudurci raba Samir da aljanar da ke jikinsa. A cewarsa. Bayan Samir ya gama koro warning ɗinsa wa Asma'u, ya sauko ƙasa an jera abinci dining. Kai tsaye wajen yayi, dama kuma yunwa yake ji sosai don rabansa da abinci tun ana gobe ɗaurin aurensa. Shi ma mum ce ta saka sa a gaba sai da ya ci. Dan da kanta ta girka masa, sai dai kawai ya sha yogurt, yana kammala ya goge baki da tissue. Ya fice ya nufi ofis. Gaba ɗaya ma'aikata sai congratulations suke masa, tare da mamakin zuwansa ofis yau, don sun ɗauka ya ɗauki hutu. Shi ko wani irin mulmulallen zagi ne dunkule a makoshinsa. Kuma babu wanda yake so ya sauke wannan zagin sai Lukman. Don ya tabbata shi ne ya fesa ma'aikata ya yi aure. Ma'aikata kuwa cike da mamaki suke kallon sa tare da gulma a zuciyarsu na rashin amsa fatan alkhairin da suke masa. Yana zama akan kujera Lukman na shigowa babu knocking. Kai ɗan iska, me kake yi a nan kana ango? Wani irin ɗagowa ya afsaci ya ce, Lukman, ubanka nake yi. Har da daƙuwa ya haɗa masa. Murmushi Lukman ya yi tare faɗin, aisi. Saboda ka san daɗin mace yanzu dole ka riƙa zagi na ai. To ni ma dai kwanan nan zan yi auren ai.
Jira nake kawai ta kammala secondary ɗinta. Kuma ka zo ka wuce yanzu, idan ba haka ba in kira Daddy wallahi in shaida masa. Kuma ka san tabbas zan iya. Wannan ai iskanci ne, wa ma ya san ko yarinyar mutane na can tana neman taimako saboda haɗuwa da samudan namiji irinka. Ka koma I beg ka kula da amaryarka. A fusace wannan karin ya ce, "Zan ci ubanka Lukman, zo ka fice min daga ofis kamin na nuna maka aikin da basamudan namiji zai iya yi yanzun nan da kwanjinsa." Tabe baki Lukman ya yi tare da ɗan matsowa kaɗan. Ya duko daidai wajen desk har da wani sakin malalacin murmushi tare da faɗin, "Ya abokina, ka yi kuwa?" Folders ɗin da ke gaban shi ya ɗauka ya maka masa tare da faɗin, "Na yi ubanka, ɗan iska banza kawai. Get out of my office." Dariya Lukman ya kwashe da shi tare da faɗin, "Yanzu zan je in yi posting a status. Ka duba nan da minti 5." Yana gama faɗin haka ya masa gwalo ya fice daga ofis ɗin. Tsaki mai ƙarfi Samir ya yi, ya ci gaba da abin da yake yi. Ƙarfe 5 ya tashi daga aiki ba tare da jiran Lukman ba. Ya tafiyarsa wani park ya zamansa. Sai 11 ya dawo. Lokacin da ya tabbatar Asma'u ta yi bacci, ba zai haɗu da ita ba. "Asma'u, Asma'u, ki tashi, na ce miki ki tashi. Domin zama bai ganki ba. Ki lazumci raya darenki da sallah. Kina nema wa mijinki haske a rayuwa. Ki roƙa masa sassauci akan da baibayin da ya lulluɓe sa. Tabbas bacci bai ganki ba Asma'u. Ke ma sai kin miƙe tsaye domin ana nan bibiyar ki da sharri. Yanzu abu ba kan mijinki kaɗai zai tsaya ba, har da ke kanki. Saboda haka ki tashi ki kare kanki. Ki kai kukanki zuwa ga Allah. Sannan ki lazumci karanta wannan addu'a. A'udhu bi kalimatillahi tammat sharri ma khalaq. Insha Allah idan kika karanta, duk wanda ya nufe ki da sharri sai dai ya koma masa. Tashi, tashi maza Asma'u, ki kai wa Allah kukanki. A wannan lokacin da yake kiran bayansa akan wake da buƙata ya biya masa. Barbaccin asaran nan Asma'u, ki tashi na ce. A matuƙar gigice na farka daga baccin. Sai na samu kaina da karanto addu'ar da matar da na gani a mafarki ta umarce ni da na karanta shi. Gaba ɗaya na jike da zufa, gabana sai faɗuwa yake yi. Hannu na kai kan goshina na goge zufan da ya tsatsafo mini. Tuni baccin idanuwa na suka gushe. Tashi ne na nufi bayi na ɗauro alwala na fito. Sai da na ɗaura zanin da ya rufe har ƙafafuna. Sannan na saka hijab na tada sallah. Duk na kai goshi ƙasa sai na ji wani zafafan hawaye sun kwaranyo mini, wanda ban san dalilin haka ba. Maybe hakan yana da nasaba da mafarkin da na yi. Ina nan kan dadduma tun 3 har aka yi sallar asubahi. Sannan na gabatar da sallah na ci gaba da jan carbi. Ina kai kuka zuwa ga Allah. Sai da gari ya yi tangargar sannan bacci ya soma kama idanuna. Zanin na cire tare da hijab na hau gado. Tuni bacci ya gaba da ni. Sai dai ban ko jima ba na ji wani irin mahaukacin bugun ƙofa. Kamar za a karye. Tsaban na razana, ban san lokacin da na duro daga kan gadon ba. Na nufi ƙofa, na manta yadda nake. Ina buɗewa muka da idanu da Oga Samir. Tun na shagala da kallonsa. Wannan karan ma jeans ne a jikinsa da grey ɗin shirt. Ya yi stocking as usual, amma fuskansa babu glasses, sai uban ƙamshi yake yi. Shaƙo wuyana da na ji yayi ne ya dada ni da kallon da nake masa. Firfito da idanuwa na yi tare da faɗin, "Oga Samir, ka yi haƙuri don Allah." Da ƙyar maganar ta fito saboda shakar da ya min. "Ke don ubanki, saboda na ce ban so na ƙara ganin fuskanki, shine kika ƙi haɗa min kunun zaƙin da na ce saboda in ga fuskan naki ko? To zan kakkarya ki a gidan nan. Idan dama ina wasa da ke ne zaki faɗa min." Ya faɗa haka ne tare da kuma shaƙo ni. Tunda na soma jin ƙamshin mutuwa. Jefar da ni yayi a ƙasa tare da faɗin, "Stupid. Allah ya sa gobe kar in tarar da shi. Za ki ga abin da zan miki." Yana gama faɗin haka ya tokare ni tare da ficewa. Tuni na soma taron wahalar shakata da yi. Sai da na daidaita kaina sannan na ɗan leƙo. Naga baya falon. Na buɗe murya tare da faɗin, "To wallahi Allah ya isa." Karab muka haɗa idanuwa da shi, a kicin ya shiga. Sai na ƙara sada, "Ina nufin Allah ya isan maka da har ka bani umarni ban yi ba. To idan ba mugunta ba, Ka ce in yi kunu kuma ajiye kullum, amma na ƙi. Kaga ai yanzu gashi cikina ya faɗa min. Ina gama faɗin haka na afka ɗaki tare da ƙofa. Nan ma ba tsayawa na yi ba, bayi na shiga na kuma da ƙofar. Shi kuma tsayawa yana kallon ƙofar ɗaki na. Girgiza kai yayi tare da faɗin, "Sai na kakkarya yarinyar nan tabbas." Yana gama faɗin haka, ya kafa kai ya shanye tea ɗin da ya haɗa. Sabbi da ba a kai ga kawo abinci daga cikin gida ba. Yana fita suka yi kicibis da Daddy, shi ma zai fita. Wani irin kallo ya watso masa, shi kuma ya ƙarasa kusa da shi tare da faɗin, "Morning, Dad." Dad bai amsa ba sai jeho masa tambayar da yi. "Ina za ka je da sassafen nan?" Sai da ya ɗan sosa kai sannan ya shiraro wani wabcecen ƙarya. Ya lafta. "Samira ce take son wani abu, shine zan je na siyo mata." Wani dariya ne ya kama Daddy. Sai da ya kuwa dara tare da faɗin, "Wato Asma'u ciya ta koma takwararka ko? Ga Samira ga Samir. Kuma fa abin yayi." A wajen Dad abin dariya, yayin da a wajen shi kuwa malulu ne ya tsaya masa a wuya. Shi sam ya mance sunanta Asma'u. Kawai Samira ce ta zo masa kan harshe. "Jika sai ka dawo, Allah ya tsare." Faɗin Daddy still yana dariya. Samir kuwa rai ɓaci ya shige motar ya ja ya fice daga gidan. Dad har zai fita ya koma ciki don fesa ma. Ni kuwa sai da na kusan awa kamun na fito. Nan ma sai da na leƙa ko ina da ko ina na tabbatar ya fice. Sannan na saki ajiyar zuciya da kuma sona tunanin ta inda zan samu gero da kuma sauran kayan haɗin kunun zaƙi. Don babu a kicin. Ban gama tunani ba na ji doorbell a ƙofa. Na riga na san Aisha ce. Amma ina buɗe ƙofa, ga mamaki na sai na gama mahaifiyar Samir. Cikin sauri na bata hanya. Allah kuma ya rufin asiri na sako hijab akan kayan baccin da ke jikina. Fuskanta ɗauke da murmushi ta ce, "'Yata, har kin tashi? Ina fatan ba ni na tado ki ba." Girgiza kai ne bayan na rage tsawo tare da faɗin, "A'a Mom, ba ke kika tashe ni ba. Na tashi tuntuni, ina kwana Mom." Na faɗa haka ne tare da karɓan basket ɗin hannunta. Na ajiye kan dining, sannan na dawo na zauna a ƙasa. Kasancewar ita tana kan kujera. Gyaran murya Mom ta yi tare da faɗin, "'Yata, na san ko biki faɗa min ba, ba kya farin ciki da wannan auren na ɗana. Ki yi haƙuri, na san an shiga haƙƙinki. Don Allah alfarma nake nema a wajenki Asma'u. Ki kula min da Samir sosai. Akwai wani abu da ke tattare da shi wanda nake ganin kamar an masa jifa ne, ko kuma shigar aljanu. Don Allah ki tabbatar kina watching ɗinsa. Duk wani abin da kika ga baki gane ba, kar ki ji kunya ko ki ce za ki ɓoye min. Yin haka kamar wasa da rayuwar ɗana ne. Don Allah Asma'u. Samir kaɗai nake da shi namiji, I don't want to lose him. Ba na so na rasa shi." Ta ƙarasa maganar hawaye na zubo mata. Shekaran jiya mahaifinsa yake faɗa min, tunda Samir ya fara aiki albarka da ƙaruwa ke shigowa kamfanin. Sai dai kwanakin na gab da mahaifinsa zai bijiro masa da maganar auren, sai ake ta samun ɓarnar kuɗi daga kamfani. Lukman ya binciki cashier akan wasu maƙudan kuɗi da suka ɓace har naira miliyan 50. Sai aka samu da saka hannun Samir, kuma shi ya fitar da kuɗi. Amma har yanzu an rasa ina ya kai su. Mahaifinsa ya ce ba zai taɓa masa magana akan haka ba. Ya ce shi ya sani, idan ya rusa kamfanin sai ya nemi aikin gwamnati. Don ya riga ya gama da lamarinsa. Sannan kuma akwai wasu kuɗi da ya magana zai fitar da su. Har cashier ya saka hannu, kuɗi naira biliyan 250. Yanzu haka mun yi magana da Lukman cewa idan har ba a san yadda aka yi aka ɗauki waɗannan kuɗi ba, to tabbas sai ya fitar. Kuma hakan na nufin rushewar kamfani, don duk masu hannun jari a ciki za su cire. Kin ga kuma shi kenan kamfani ya rushe. Ki taimake ni, ki ɗauko min takardar nan in miƙa mahaifinsa ya ɓoye. Don Allah Asma'u. Mom ta haɗa hannayenta. Da sauri na kama hannun tare da faɗin, "Mom, ki daina kuka. Idan har na bari haka ya faru, ni ma kaina ban yi adalci ba, don na rusa mijina ne a ganina. Zan ɗauko miki wannan takardar mu." Rungume ni Mom ta yi tare da faɗin, "Allah ya miki albarka Asma'u." Hawaye na share tare da faɗin, "Mom, don Allah ma ki saka shi a addu'ar ki. Addu'ar mahaifiya kamar kaifin wuƙa haka yake." Mom ta kalle ta, ta ji wani irin sanyi a cikin zuciyarta da ta samu Asma'u a matsayin sarka. Insha Allahu Asma'u. Akwai wani malamin addini da na je wajensa don ya taya ni roƙar wa Samir nutsuwa da shirya.
Ya kuma min alƙawarin zai saka almajiransa kwana suna yi masa karatun Alƙur'ani. Sannan ya ce zai kawo min jarkar rubutu in riƙa bashi yana sha. Sai dai san wallahi na san Samir ba sha zai yi ba. Dan Allah zan kai miki nan a matsayin ki na matarsa. Ki ƙoƙari ki riƙa basa yana sha, kin ji? Tana faɗin haka wani tunani ya zo min. In riƙa haɗa masa kunun zaƙi da rubutun magani. To masu saurare, za mu dakata a nan.